والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 21 ga watan Zulqa'ada, wata na 11 a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447. Muna cikin karatun littafin Bulughul Maram min Adillatil Ahkam na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Karatunmu wanda ya gabata muna cikin Kitabul Jana'iz, mun karanta hadisi na 567 ko da tara mako kenan. Za mu tashi da izinin Allah ta'ala bisa kan hadisi na 570, hadisin Jabiru. Wa an Jabir radiyallahu anhu qala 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 an-nabi sallallahu alaihi wasallam: idza kaffana ahadukum akhahu falyuhsin kafanahu. Rawahu Muslim. Daga Jabir, yadda Allah ta tabbata a gare shi, ya ce idan ɗayan ku zai yi wa ɗan uwan shi lakkafani, to ya kyautata yi mai lakkafani. Wannan hadisin a cikin jerin hadisan da suka yi bayani bisa kan lakkafani kuma kyautata lakkafani, mun ambata cewa abubuwa guda biyu ne. Abu na farko shine zaɓa mai lakkafani wanda ya dace, shi kuma lakkafani wanda ya dace shine fari, kamar yadda hadisai suka tabbatar. Abu na biyu shine ya zamanto ya kyautata naɗiɗiye shi cikin lakkafanin ta yadda ba a bai bayyana wani ɓangare na jikin shi. To duk wanda ya ma ɗan uwan shi haka, to ya kyautata wajen yi mai lakkafani. Shi yasa ma ba a yarda ba a turbiɗi kike musulmi cikin dare, saboda ana gudun kar a zalunce shi a kyautatawa wajen shirya shi da yi mai lakkafani da kyau. Wa anhu qala kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam yajma'u bayna ar-rajulayn min qatla Uhud fi thawbin wahidin, thumma yaqul: ayyuhum aktharu akhdhan lil-Qur'an fayuqaddimuhu fil lahad, wa lam yughassalu wa lam yusalla alaihim. Rawahu al-Bukhari. Daga gare shi dai shi Jabiru, yadda Allah ta tabbata a gare shi, ya ce annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance yana haɗa tsakanin mutane guda biyu daga cikin waɗanda aka kashe a yaƙin Uhudu, yana tattara su ya haɗa su fi thawbin wahidin, a cikin tufahi ɗaya. Thumma yaqulu, sannan ya ce: ayyuhum aktharu akhdhan lil Qur'an, wane ne cikin su yahi yawan hardace alqur'ani? Fa yuqaddimuhu fil Lahadi, sai ya fara gabatar da shi a cikin ramin kabari. Walam yughassalu, kuma ba a yi masu wanka ba. Walam yusalla alaihim, kuma ba a yi masu sallah ba. Rawahu al-Bukhari, Bukhari ya rawaice shi. Wannan hadisin yana ba da labarin shahidan yaƙin Uhudu. Uhudu ɗaya ne daga cikin sunayen duwatsu shahararru sanannu, wanda aka kira yaƙi ɗaya daga cikin manya-manyan yaƙuna a tarihin musulunci da shi. Kenan shi Uhudu sunan duci ne, ducin yana nan kusan Madina. Shahararren duci ne sananne, ana ce mashi Uhudu. To wannan dutsen a nan gurin shi ne aka yi wannan yaƙi, wanda shi ne yaƙin da aka yi bayan yaƙin Badaru. Ƙuraishawa ko kuma mushrikan Ƙuraishawa suka yi gayya suka taho domin su rama kisan tsiya wanda aka yi masa a yaƙin Badaru. To lokacin da suka zo ne aka haɗu na wurin aka yi yaƙin Uhudu. To a farkon lamarin yaƙin Uhudu, musulmai su suke da nasara da rinjaye, kamar yadda Allah yi masu alƙawari, ya ba su nasara. To amma sai dai daga baya an jirki cike akan musulmai, aka ɗora kisansu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki wasu jama'a ne ya ɗora su akan duci daga can sama, ƙwararrun mahalba, ya ce masu: duk abin da kuka ga ya faru, ko tsuntsaye kuka ga suna fusgan mu suna yin sama da mu, kar ku saki ku gusa daga wajen ku, ku tsaya nan. Kenan wannan saboda wato gogewa da masaniya game da yaƙi, shi yasa manzon Allah ya ɗora su nan, domin nan kamar suna tsaron bayan musulmi ne, inda musulmi za su ba da baya ne. To su inda aka ɗora su nan kenan kamar suna tsaro ne, saboda Wanda suke da ƙwarewa ga yaƙi, ɗan abu kaɗan in suka gano akwai ‘yar ɓaraka kaɗan, to suna iya shigowa ta wannan hanya. Saboda haka manzo Allah sallallahu ya taushe wannan ƙofai kar a samu a shigo su ta nan. Da aka zo aka gwabza yaƙi, farkon lamari musulmai suka yi ta wato kashe kafirai, kafirai suka rasa mahita, lamari ya musu kunci, suka arce da gudu. To da suka gudu, sai musulmi suka fara kwasar ganima, ana tattara ganima saboda suna ganin hasan yi nasara. Su kuma wancan na sama suka ce, kai jama'a, wallahi ka abarku, ganima ce ake ta kwasa. Wasu suka ce, a'a, ku tuno fa an ce mamu kan mu gusa daga wajenmu. Wani ya ce shi dai billahi lazi ba za a barin shi ba wajen kwasar ganimar. Don haka saura suka gudo suka taho. Ko da kafirai sun rikice suna kewaye kewaye suna neman mahita da hanyar gudu, sai suka cinka yau waɗanda ke can saman dutse ashe sun gusa. Sai suka ce to kawai ashe a kewayo ta nan. Ko da suka kewayo suka zo suka falma musulmi ta bayansu, suka aniyar kashe su, suka ɗora kashe su, sai da suka kashe kusan mutum 70. Kaga wannan adadin adadi ne mai tarin yawa. Mutum 70 an kashe su, ya za a yi wajen shirya gawansu, wajen yi masu wanka? In ba dan dai ma suna shahidai ba, ba a yi masu wanka, to ko rihe su yi masu kabari ai aiki ne ja, za a sha wahala ƙwarai. To wannan shine abin da ya faru a yaƙin Uhudu, wanda Alkur'ani ya kawo zancen shi wajaje da dama. Daga ciki Allah ta'ala ya ce wa laqad sadaqakumullahu wa'dahu idh tahussunahum bi'idhn. Haƙiƙa Allah ya cika muku alƙawalin shi lokacin da kuke kalkashe su da izinin shi, hatta idza fashiltum, har sai lokacin da kuka ji tsoro, wa tanaza'tum fil amr, kuka dora ja'in ja cikin lamari, wa asaitum, kuka saba wa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, min ba'di ma arakum ma tuhibbun, bayan Allah ya nuna muku abin da kuke so na nasara da ganima. Minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Cikin ku akwai wanda yake nihin duniya, akwai kuma wanda yake nihin lahira a cikin ku. Thumma sarafakum anhum, sannan Allah ya jirkito ku gare su, suka yi ta dukan ku. Thumma sarafakum anhum, domin Allah ya jarraba ku. Allah ya ce duka ya yahe ma wanda suka yi wannan laifi. Da haka kaga a samu wani ma yana cewa a wane ya gudu, sahabi wane ya gudu a yaƙin Uhudu, wannan bata lokacin ka ne. Walaqad afa anhu. Allah ya ce duka ya yahe musu. Karara ya saukar da aya ce dai ya yahe musu wannan kurakuran da suka yi. Abdullahi ibn Mas'ud ya ce shi bai san cikin wanda suka je yaƙin Uhud ba akwai wanda yake nihin duniya a zuciyan shi. Ya ce bai taɓa tsammanin haka ba sai da aya ta sauka ta ce minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Don haka da aka kashe wannan adadin mai yawa, sahabbai suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka faɗa mai cewa wannan adadin yana da yawa, ya zami da su wajen rihewa? Manzon Allah ya ba su umarnin cewa a ɗora gama mutum biyu, mutum uku ana rihewa a kabari guda. Sannan kuma haka ma lakkafani in yayi kaɗan baya isa, to a ɗora gama mutum biyu ko fiye da haka ana yi masu lakkafani guda. To wannan shine darasin da ke da koyon da yake da alaƙa da wato hukunce-hukuncen gawawwaki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yajma'u bainar rajulaini, yana hada tsakanin mutum biyu min qatila Uhud, daga cikin wanda aka kashe a yaƙin Uhud, fi thawbin wahidin, a tuhahi ɗaya. Wannan ya nuna kenan cikin hadisin akwai dalili da yake nuna in an samu gawalwaki da yawa, ko dai an yi yaki ko kuma 'yan ta'adda sun zo sun yi ta'addanci ko sun kashe limammai da masu sallah. Saboda su 'yan ta'addan namu yanzu sai ka ji suna kabbara, amma ba su da wanda suke kashewa sai masu sallah. Sai ka ji mutum yana Allahu akbar kuma ya ɗaga darafo an rubuta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah a jikin darafon, amma in ya shigo gari ko akwai coci dubu baka taɓa jin sun kai ma coci hari ba. Dan ka gano cewa akwai matsala cikin masu jihadin nan. Ba za ka taɓa jin sun kai hari wata coci ba ko sun kai hari gidan giya. Sai su shigo gari fa akwai gidajen giya, akwai gidajen karuwai, akwai coci-coci, akwai wurin baɗala da iskanci iri-iri. Amma inda suka yi ganin tuwanta su kai hari shine masallaci, saboda sun san na ana ruku'i da sujada. Su kuma coci ko sun je ba a ruku'i da sujada, rawa ce ake, kowa na falke, ko kadangare aka gani duka za a hi ciki a tsere. Amma masallaci tunda ana sallah akwai ruku'i da sujada lokacin ba a gani ko, dan haka nan suke ganin za su yi jihadi.
Allah waddan wannan jihadi, jihadin da zaka zo ka kashe masu sallah. To in ka je wajen Allah ka ce mi? Ko da yake Shekau ya ga uzurin su ko lokacin da yana tashi ya ce babu ruwanmu da wani sallah kuke yi. Ya ce manzon Allah ya sa an rushe masjidid dirar. Saboda haka kenan wannan ba matsala ba ne a rugurguje masallaci na munafukai. Amma masallacin duk masallatayen musulmi duk na munafukai ne wajen shishe ku. Masjidid dirar ne gaba ɗaya saboda suna goyon bayan 'yan demokarasi. Tunda ana goyon bayan 'yan demokarasi kenan duka masallatan yanko ya halatta a rushe su. To ina wanda bai halatta a rushe ba kenan? Babu shi ko? Ina su ne kuma ba su da. To Allah raba mu da fitina. Don haka wato ba ƙaramin fitina ba ce mutum ya rikice wai addinin shi ne ya karantar da shi cewa a kashe musulmi. Huraimul Asadi yake cewa a aqtulu musliman min ghairi shay'in wa laysa binafi'i ma ishtu aish wa lastu biqatilin rajulan yusalli ala sultani akhara min Quraish lahu sultanuhu wa alayya ithmi ma'adallahi min jahalin wa taish. Yace ai bazan kashe wani mutum bani saboda mulkin wani ko saboda siyasar wani. Kawai wani yaje yana neman ya ci zaɓe ko ya ci mulki, ni kuma in zo ina hauka in zo in kashe wani musulmi yana sallah. Yace ba zan yi haka ba saboda mulkin wani daga cikin Qurayshawa. Kaga shi yana zancen ma masu mulki na Qurayshawa ko? To balle yanzu wani mai mulkin demokarasi. Kaga mutum wai yayi hauka an kashe shi wai saboda farfaganda na siyasa. Lahu sultanuhu wa alayya ithmi, ya ce shi yake da mulkin shi. In ma zaɓen ne za a ci shine za ya ci, ni kuma zunubi na yana a kaina. Yace kai ma'azallahi, muna neman tsarin Allah min jahalin wa taish, game da jahilci da kuma rashin hankali. Wannan rashin hankali ne. Shi yake da mulkin shi, in ɗaukaka ce shi zai samu, kai kuma kai kake da haukanka ko? Don haka wato idan aka samu wasu 'yan ta'adda sun zo sun kashe al'umman musulmi masu tarin yawa, ko kuma wata alloba ta faɗo, Allah ya mamu tsari da ita, ta zo ta kashe al'umma mai masu tarin yawa, ko wata jarabawa ta zo ma al'umman musulmi wanda aka samu gawawwaki masu yawa, to kaga ana da buƙatar wannan hadisin ko domin aiki da shi. Yanzu ya za a yi da su wajen ɗawainiya? Tana yi wa ya zamanto wanda za su yi tsaye wajen kula da gawawwakin mutane ne ‘yan kaɗan, za su sha wahala ba za su iya ba. To ya halatta lokacin idan lakafani ya yi kaɗan a ɗora halhaɗa mutane. To sai dai wajen halhaɗawa yaya ne za a yi? Tunda wannan hadisin ya ce ya ɗora haɗa mutum biyu a lakafani guda, to ya ne wajen haɗa su? Kamar za a hau da guda bisa guda ne, kawai sai a naɗiɗe su a masu lakafani, ko shi lakafanin guda ne za a raba biyu, ko da ma bai isa kawai a ɗan lulluɓe kowa da shi. To duka wannan huskokin biyu hadisi yana ɗauka. Waɗannan huskokin biyu duka hadisi yana ɗauka. Ko dai illa kafanin ya yi kaɗan, to duk wanda ake iya yi ma mutum guda da shi sai a cira a ma mutum biyu, ko kuma a hau da wani bisa wani kawai a laulaye su cikin lakafani guda. Duka waɗannan huskokin guda biyu hadisin yana hawa. Kenan sai a yi wanda ya yi sauƙi. Thumma yaqul, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sai ya ce ayyuhum aktharu akhdhan lil Qur'an, cikin su wane ne ya hardace alqur'ani? To kaga inda harda alqur'ani take da matsayi, take da girma. Ba rayuwar ba ta yanzu wanda in mutum ya hardace Qur'ani ba ya cikin lissafi, sai in ana kilgon jahilan ƙasa sai a ce hadda wasu aramomi guda 80 ko guda 80,000 ko? To haka ake a Niger. Ko har yanzu ana yi daɗa koko an bari? Da sauƙi. To ba wani dogon bari ne aka yi ba in ma an bari. Dan yanzu shi mai ilimi a Nijar shine wanda ya boko. Shine mai ilimi. In baka yi boko ba, in tahiya kake karatu na zuba ƙasa, jahili kake. Kuma aka ba wani list ya ci kota da jahilai, wallahi hadak. Ka lalle akwai rashin kunya cikin wannan lamari. Yanzu limamin da wataƙilan shi ya ɗaura auren uwarka aka haihu ka. Yanzu a baka takarda da biki ka je ka rubuto sunan ya cikin jahilan ƙasa. Limamin da in aka yi mutuwa a unguwa ko za a yi ɗaurin aure ko wani wato lamari ya taso ko wata matsala ta taso, kai ko da ana yi can baya, yanzu ya kamata a ce an bari. Domin Nijar yanzu da mugun abu ya taso baki kirin aka rasa yadda za a yi da shi, duka malamai aka tafi.
Hatta jami'an tsaro zuwa suka yi suka ciccire hullunan su, suka sunkuya, suka zazzauna wajen malamai, ana Allah ka tsare, suna amin. To wannan kaɗai bai sai nuna matsayinsu ba, su ma masu ilimi ne, suna da wato abin da za su iya yi a cikin ƙasa. To don haka ba daidai ba ne a ce mutum ya hardace Alƙur'ani amma kuma ana ƙilgan jahilan ƙasa hada shi. Wani ma bawan Allah wallahi za ka ga Alƙur'anin nan har da hannun shi ya rubuta shi. Ya rubuta shi tun daga Fatiha har zuwa minal jannati wan nas ya rubuci. Amma kawai sai wanda ya sallamo yana masunan ka shi ya wani abin ƙwarai ne ya gan shi da takarda. Shi suna na Bala Hashimu, ya ce to Bala Hashimu shine jahili na 8,000 a cikin Nijar. Da kawai sai rubuta ya cikin jahilan ƙasa ya tahin shi. To kaga wannan kuskure ne babba. Ta haka makaranta Alƙur'ani ana girmama su zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Umar bin Al-Khattab lokacin da ya zama shine shugaba, duk duniya shi yake da sandar bugawa, to sai ya ce babu wanda zai zama majalisin sai maharrata Qur'ani saboda girmama su. To kaga wannan hadisin shi ma cikin shi akwai girmama makaranta Alƙur'ani. Eh, gwalgwadon yanda mutum yake da yawan tilawa, gwalgwadon yanda za a fara danna ya cikin kabari. To kuma wannan sashen girmamawa ne. Girmamawa ne gare shi. Domin yanzu aka ga cewa wannan ya ɗara wannan wajen har da Alƙur'ani, to sai a ɗauko shi a fara sanya shi. Ka san fara sanya shi ma'anan shi yanzu shi yake fuskanta alƙibla kai tsaye. In aka kawo wani bayan shi, aka kawo wani bayan shi, ka kenan shi an girmama shi. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya san dalilin da yasa yayi hakan, ba bisa kan banza ba ne. Fa yuqaddimuhu fil lahdi, kawai sai ya gabatar da shi. Dan wani yana iya lissafa cewa to ai wannan ai an kware shi, a ce a fara sanya shi. To saboda dai kawai kabari abun tsoro ne wajen mu. Nan kuma kalmar allahad tana nuna wato kabari dama kala biyu ne, akwai ashakka akwai allahad. To allahad shine wanda za a yi rami kawai daga jikin alƙibla sai a zo a ƙara wani ya tafi mai zurfi, sai a zira mutum nan wurin a zo a danne. To duk ƙasar da take da tauri yawanci allahad shi ya dacewa kuma shine mahihici. Ƙasar da ba ta da tauri sosai kuma in aka yi shi ba ta yi, zai bai ba da matsala. Saboda haka zaka ga wasu ƙasashe na musulmi su kullum kabarinsu allahadin, wasu kuma kullum ashakka suke. Walam yughassalu, ba a yi masu wanka ba, walam yusalla alaihim, ba a yi masu sallah ba. Kenan wannan hadisin akwai darussa da yawa ciki. Darasi na farko, hadisin nan ya karantar da mu cewa idan mutum ya mutu a fagen yaƙi to ba a yi mai wanka, za a barin shi da jinin shi, ba a mai wanka. Wannan jinin nashi ba za ba kan ma ka yi ma wahala cewa bari ka shashahe mai jini, kawai ka bar shi da jinin shi. Darasi na biyu cikin hadisin nan akwai karantar da mu cewa idan mutum ya mutu to ba a buƙatar a yi mai lakkahwani in ya mutu wajen yaƙi, ko babu buƙatar a yi mai lakkafani, sai dai kayan da ya je da su yaƙi su ne ake mai lakkafani da su a rihe shi. Kawai haka nan ake kai shi. Kamar yadda can baya muka karanta hadisin wanda ya zo aikin hajji ya mutu ko, kaga ai da kayan shi aka rihe shi, kuma ba a rihe kanshi saboda mi? Saboda zai ci gaba. To shi ma mai jihadi ranar alkiyama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi rantsuwa da Allah, ya ce duk mutumin da aka kashe shi wajen jihadi to ranar alkiyama yana tasawa daga kabarin shi, ciwon shi zai zama ɗanye. Ko shekara dubu nawa ya kwanci a kabari, wannan ciwon zai dawo kamar ran nan ne aka ji mai ciwon. Yana zub da jini, yana zub da jini, haka zai tashi ya je gaban Allah. Manzon Allah ya ce allaunu launu dam war rihu rihul misk. Kalan shi kalan jini, amma kamshin shi ciwon yana kamshin turaren miski. Don haka duk wanda ya tashi daga kabarin shi ya ga jini na ta bulala ga wuya ko ga wani ɓangare na jikin shi, ya tunkari wurin tsayuwa gaban Allah, to wannan shahidi ne. Kuma kaga wannan akwai tashin hankali ga wanda ya wannan aiki. Ka sare mutum saboda yana son sai ka zo ka bi Allah, ka sare shi ka kashe, kuma ranar alkiyama ku tashi gaba ɗaya ku zo ku yi tsaye, ga ciwon shi yana ci gaba da tsiyaye jini, kuma kai ma ga kanan tsaye. Ai ba sai an ma magana ba, wannan kaɗan ya ishe ka tashin hankali. Kai kai wannan aika aika. Me yasa kai ya aka yi ka zo da jini, ka zo da ciwo da jini yana zuba a wan gani? To kai kuma fa aka yi?
A'a, mu kafirci muke son mu ba kariya. Muna son sai mun yi kayanmu, su kuma suka ce dole sai mun zo mun ba Allah. To kaga hisabi ya ƙare ko? Daga nan kowa san makomashi. Don haka wato shahada take da girma a wajen Allah, take da daraja. Sa kuma wannan hadisin ya karantar da mu cewa shahidi bai buƙatar a yi mai sallah. Saboda mi? Saboda yi magawa sallah neman ceto ne. Nema ne ake Allah ta'ala ya ba da ceton shi, ya mai gafara, ya mai rahama. To shi bai da buƙatar haka, saboda yana cikin yi ma Allah aiki ne ya mutu. To tunda yana ma Allah aiki, yanzu ko kai ka ɗauki wani ɗan aiki yana cikin yi ma aiki ya mutu, ka sallame shi ko ba ka sallama shi? To in ma ana wuce sallama za ka mai wuce sallama. Ko gwamnati ta ɗauke ka kana matsayin sojinta, ka je kana mata yaƙi da 'yan ta'adda aka kashe ke ka, baga ana girmama su ba, saboda tsananin girmama da rafan ƙasa ma ake ma kawai. Oh, eh? Kuma sannan na baya sai ma an ƙara masa gala bayan sun mutu. To ka gani, bayan an kashe ke shi kuma har da gala ake ƙara mashi, ce ya ƙara daraja. Sannan kuma iyalinka za a ɗora kulawa da su, saboda a nuna kana da mahimmanci, kai ma'aikaci ne wanda kana cikin yi ma gwamnati aiki ka mutu abin girmamawa ne. To ina ga wanda yake cikin yi ma Allah aiki kai tsaye ya mutu. Don haka babu buƙatar a yi mai sallah. Kuma wannan hadisin cikin shi akwai karantar da mu girmama makaranta Alƙur'ani. Kamar yadda wannan hadisin cikin shi akwai karantar da mu cewa shahidai kin nan kala-kala ne fa. Don akwai shahidan da su ba haka ba ko? Akwai shahidan da za a yi masu wanka, za a yi masu sallah, za a yi masu lakkafani. Kamar yadda muka sha karantawa a cikin darasinmu nan wurin cewa shahidai kala uku ne. Akwai shahidai na duniya da lahira ko? To su ne shahidai na duniya da lahira, su ne wanda suka je ɗaukaka kalmar Allah aka kashe su. Wannan shahidi ne a duniya, za a mai mu'amala irin ta shahidai. Haka za a mu'amala da gawan shi irin ta shahidai. Akwai kuma wato shahidai wanda suke shahidai ne na lahira, banda duniya. Nan duniya za a yi masu irin yanda ake ma sauran gawawwakin musulmai. Komi da komi za a yi masu, amma a lahira za a tada su layin shahidai, kamar wanda ciwon ciki ya kashe shi ko, kamar wanda ya mutu cikin gobara, kamar wanda ruwa suka canye shi da makamantansu, kamar wanda aka kashe saboda dukiyan shi ko saboda kariyar iyalin shi aka kashe shi. Duk ire-iren waɗannan hadisai sun tabbatar da shi shahidai ne. Amma yanzu in mutum ya zo yana ba iyalin shi kariya, sai ɓarayi ko 'yan ta'adda suka kashe shi, to yanzu an ɗauko gawan shi an mata wanka ko ba a mata? Fes za a wanke ta, a mata lakkafani, tsab za a dukunkune shi, a yi mai sallah, ƙwarai za a yi mai sallah. Amma a lahira ne za a tada shi cikin sahun shahidai. Don haka shi wannan shahidan lahira. Akwai kuma shahidin duniya, Allah mu tsari da shi. Shine wanda ya huta yaƙi, ana tunanin dan Allah ya huta, ashe dan wata manufa ya huta, aka kashe ke shi can wurin. Nan duniya shahidi ne, za a mashi irin yanda ake ma shahidai, lahira kuma sai a tada ya ba tare da shahidai ba. To wannan shine shahidin duniya. To idan mutum ya zo wajen yaƙi sai aka ji mai ciwo, da aka ji mai ciwo sai aka je da shi aka kwantar da shi asibiti yana jinya. Bayan ya yi jinya an kama banana ya shanye, apple ya gama da shi, shinkafa ya canye, ɗan lokaci kaɗan kawai sai ya mutu. To yaya, shahidi ne ko ba shahidi ba ne shi ma? To shi wannan za a yi mashi wanka, za a yi mashi sallah, za a yi mai lakkafani. Kenan wannan baya cikin wanda ake ma, tana yiwa yana cikin shahidan lahira ko? Amma nan duniya za a mai mu'amala irin ta sauran gawawwaki na musulmai. Wa an Ali radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu la taghalu fil kafan fa innahu yuslabu salaban sari'an, rawahu Abu Dawud. Daga Ali yaddan Allah ta tabbata a gare shi ya ce na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yana cewa la taghalu fil kafan, kar ku ɗora wuce iyaka akan lakkafani, fa innahu lalle shi lakkafani yuslabu salaban sari'an, ana zare shi zarewa ta gaugawa, rawahu Abu Dawuda, Abu Dawuda ya rawaice shi. Wannan hadisin cikin shi yana karantar da mu cewa ba a son alfahari da nuna isa Wajen sayan lakkafani, a ce a aiwana ne ya mutu, don haka lakkafanin da za a sayi ba irin na talakawa ba ne. Idan ana sai da lakkafani wato metar guda jikka guda ko dala 100, sai ka ce a shi wani sai dai a nemo mai irin wanda ake sai da metar guda jikka 10, yau maganin. Don haka manzon Allah sallallahu ya hana wuce iyaka wajen neman lakkafani mai tsada ko mai kima don a yi ma mutum, saboda shi mutum ana ganin na daban ne. Manzon Allah ya ce kar ku yi haka. Me yasa? Manzon Allah ya ce saboda lakkafanin nan da gaugawa ake zare shi, ma'ana dandanan yake tsufa, dandanan yake tattakewa ya rididdige. Kenan babu buƙatar yin haka nan, almubazzaranci ne da ɓannar dukiya wanda babu buƙatan shi. Ba a san mutum in ya rasu a ɗora neman lakkafani na alfahari na nuna isa, kuma ba a san a nemo lakkafani koma baya wanda shine na ƙasa, wanda da an same ka da an ɗaga ma sai ya rige. A ba a yarda ba da na ƙasa, ba a yarda ba da na sama ƙwarai, sai mi? Sai na tsaka tsakiya. A nemo wanda yake tsaka tsakiya, ba mai tsada ba wanda ya wuce iyaka, ba koma baya ba wanda kamar tsumma dandanan ya ke ci. A sa mai likafani na tsaka-tsakiya, haka nan ne ya hi dacewa. Kana wannan hadisin ya hana alfahari a kotan lakafani. Sannan wannan hadisin ya tabbatar mamu da cewa lakafani baya jimawa, dandanan yake riɓewa da ya gwangwane ya lalace. Shi yasa Abubakar Siddiq, kamar yadda hadisi yake cikin Muwatta Malik, wato aka samo wani kyalle yayi kura, yayi Dauda, ya baki irin, aka kakkabe shi, aka kakkabe shi. Abubakar Siddiq ya adana shi, ya ce shi nike son a yi mana lakafani da shi idan na mutu. Wa an Aisha radiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala laha law mutti qabli laghassaltuki. Daga Aisha yaddan Allah ta tabbata a gare ta, lallai annabi tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce mata da zaki mutu kahin ni da na yi maki wanka. Alhadisu rawahu Abu Ahmad wa Ibn Majah wa sahahahu Ibn Hibban. Wannan hadisin Ahmad ya rawaice shi da Ibn Majah, Ibn Hibban ya inganta shi. Wa an Asma ibnati Umais radiyallahu anha, daga Asma ɗiyar Umais yaddan Allah ta tabbata a gare ta, anna Fatima radiyallahu anha awsat an yughsilaha Ali radiyallahu an. Lallai Fatima yaddan Allah ta tabbata a gare ta tayi wasici Ali yayi mata wanka, yaddan Allah ta tabbata a gare shi. Rawahu Daraqutni, Daraqutni ya rawaito shi. To wannan hadisan guda biyu maudu'in su guda ne. Duka suna tattaunawa ne akan wato mata ta ma miji wanka ko miji ya ma mata wanka. Wannan kuma ya gabata mun tattauna akan wannan, cewa ya halatta mata ta yi wa mijinta wanka idan ya mutu, ko kuma miji ya yi wa matar shi wanka idan ya mutu. Wannan shine ra'ayin da jamhurin malamai suke akai. Ra'ayin Imamu Malik rahimahullahu ta'ala, ra'ayin Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, shine ra'ayin Imamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala, shine ra'ayin jamhurin malamai, malamai masu tarin yawa. Kusan ma wasu malamai sun ce ijma'i ne, ijma'in malamai ne cewa mata tana iya ma mijinta wanka, miji yana iya yi wa matar shi wanka. Amma kar a manta a can baya mun ce abin da aka hiso shine maza su yi ma maza wanka, mata su yi ma mata wanka. Wannan shine mahihici. Ba a so ba wata mace ta mutu wasu maza su yi mata wanka, ko wani namiji ya mutu wasu mata su yi, musamman in balagaggu ne ko muka ce. Amma in yaro ƙarami ne wanda bai balaga ba, to ya halatta kowane ɓangare. In ai yarinya ce wadda bata kai shekarun balaga ba ta mutu, to babu laihi in maza sun yi mata wanka. In dan yaro ne ƙarami wanda bai kai shekarun balaga ba ya mutu, babu laihi idan wato mata sun yi mai wanka. Amma duk wanda ya kai shekarun balaga, to an hisan maza su yi mai namiji wanka, mata su yi ma mace wanka. To nan kaga wannan hadisin ya ƙara tabbatar mamu da cewa banda mata da miji. Ita mata tana iya yi ma mijinta wanka, miji yana iya yi ma matar shi wanka. An tambayi Imamu Ahmad ibn Hanbal game da cewa mutum ne ‘yar uwashi, uwa ɗaya uba ɗaya ta mutu, balagagga, to amma babu mata wanda za su yi mata wanka, shin ya iya yi mata wanka shi da kanshi? Sai Imamu Ahmad ibn Hanbal ya ce a'a. Sai aka ce mace to larura ce, ba wanda za su yi mata wanka sai shi kadai. Sai ya ce to in dai babu sai shi kadai, to ya mata wanka da kayanta a jikinta, kuma ya sanya gam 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 ga hannun shi ko wani abu.
Duka cikin wankan gaba ɗaya ya yi shi tare da wani abu a hannun shi. Don haka dai ba a yarda ba namiji ya yi wa mace wanka ko mace ta yi wa namiji wanka, sai in matar shi ce ko kuma ko mijinta. Haka ma wato ɓangaren uwa, shin maza sun yi ma iya yi ma uwarsu mace wanka? To abin da aka hiso, in dai akwai mata wanda za su yi, a bar mata su yi mata. Amma in babansu ne namiji, to babu laihi, suna iya yi mashi matsayinsu na 'ya'yan shi manya. Haka su ma mata suna iya yi ma uwarsu matsayinsu na 'ya'yanta manya, tare da cewa dai dukkanin sharuɗan wankan dole sai an suturta ma mamaci al'aurar shi. To amma bisa kan wannan mas'alai, kamar yadda wasu malamai sun gayi cewa ijma'i ne namiji ya ma matar shi wanka, mata ta yi ma mijinta wanka, to akwai wani ƙauli guda shazi. Shi yasa ma malamai ba su lissahi da shi, saboda sun ce wa laysa kullu khilafin ja'a mu'tabar illa khilafun lahu hazzun minan nazari. Ba kowane saɓani ba ne ake tsayawa kallo. To wani sabanin bai ma cancanci a tattauna shi ba. To wannan sabanin shine mazhabar Imam Abu Hanifa, Allah yi mai rahama, da wato Imam Thauri, da wata riwaya daga Imam Al-Auza'i. Su suna ganin cewa mata ba za ta ma mijinta wanka ba, miji ma ba zai ma matar shi wanka ba. To me madogaransu kuma ga hadisai sun nuna ana yi? Suka ce a ai akwai dalili. Babban dalilin shine suka ce ai da zaran guda ya mutu to aure ya tsaya daga nan. Don haka yanzu ba muharrama shi ba ma ci balle ya taɓa ta. Shine dalilin da suka dogara akan shi. Suka ce da an ce guda ya mutu to aure ya tsaya daga nan. Don haka yanzu sun zama ba muharramai tsakaninsu ba, bani bai taɓa wani. To wannan magana daidai ce. Kaga ai jamhurin malamai suna sabanin ta ko? To ba daidai ba ce. Ko cewa ma aure ya tsaya da mutuwa shi ma ba daidai ba ne. Domin saboda inda aure ya tsaya daga mutuwa, to yaya aka yi aka ce arba'atu ashhurin wa ashara? Wannan takabai da ake ta wata 4 da kwana 10 wa ake ma? Inda ya tsaya daga nan wurin da sai ta je kai tsaye ta auri wani man. Amma ai duk a musulunci kowa ya san cewa in yau yau kin nan mijinki ya mutu, kika je kika yi aure yanzu, to wannan auren naki lalataccen aure ne. Musulunci bai yarda ba. Saboda mi? Saboda akwai buƙatar ki jira wata 4 da kwana 10 ko? Sai in mai ciki ce. Sai in mai ciki ce, shi ma akan fatawa wasu malamai ko? In mai ciki ce mijinta ya mutu yanzu yanzun nan, kamin minti 3 ta haihu, to shi nan tana iya zuwa ta yi aurenta a wannan rana ita. To amma dai duk da haka ko da mai ciki ce, ai an ce sai ta haihu cikin ko? To me yasa aka ce sai ta haihu cikin? Saboda har yanzu akwai ragowar haƙƙin wancan mijin. In kuma ba mai ciki bace, saboda akwai ragowar haƙƙin wancan mijin. Don haka hujja cewa aure ya yanke daga mutuwa, wannan hujja tana da rauni. Da haka dai ba sai an yi dogon bayani ba ma bisa kan wannan mas'alai, tunda abin da yake daidai shine malamai sun yi ijma'in cewa mata tana iya ma mijinta wanka, miji ma yana iya yi ma matar shi. Wannan hadisin na Aisha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mata inda ke zaki mutu kahin ni da na miki wanka. Cikin hadisin akwai yi ma Aisha albishir da cewa manzon Allah sai ya riga ta rasuwa, domin ya ce inda a ce ke zaki mutu kahin ni to da ni zan yi miki wanka. Ya nuna mata cewa shine zai riga ta wato mutuwa. Kenan kaga wannan hadisin karare yake. Sannan kuma hadisin Asma ibnatu Umais. Asma ibnatu Umais, idan Allah ta tabbata a gare ta, matar Abubakar Siddiq ko? To ita ma ta yi ma Abubakar Siddiq wanka lokacin da ya rasu. Ita ta yi mai wanka. Da ta sha wahala ne sai ta nemo Abdurrahman dan Abubakar ya zo ya kama mata. Kenan kaga wannan duka yana ƙara tabbatarwa. Sannan Fatima, yaddan Allah ta tabbata gare ta, ta yi wasiya cewa idan ta mutu wa zai yi mata wanka? Ali ibn Abi Talib. To kaga Fatima tana da ilimi saboda daga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hoto. Amma yanzu duk wata mace yanzu wadda namiji ke aure, abin da ke cikin kwakwalwarta shine zaka mutu ka bari. To dibo Fatima wasiya ta yi Ali bin Abi Talib ya mata min, saboda tana ganin za ta riga shi mutuwa. Amma yanzu in ka lissafa mata ko kashi 99 da rabi a cikinsu, ya katar da dukkan su abin da ke cikin kansu kawai mazajensu su ne za su mutuwa su bar su. Shi yasa ma in ka sai gida kuna ciki da larura ta sa za ka saida, sai ka ji matarka tana yau yanzu in ka saida shi mu in ka mutu ina za ka bari mu. Da ka sai gida kuna ciki wata larura ta rayuwa ta sa za ka ɗaga gidan ka saida, sai ka ji ta fara gardama da kai.
Ana a'a, abin jimmala ya za a ka sai da wannan gida. Yanzu in ka saida shi, to mu durar da kan mutu kenan ina za mu gawa? Ita ba ta lissan, ita za ta riga ka mutuwa. Ita ta ce ma rar da kan mutu, to mu ina za mu zauna kenan? Kai za ka mutu ba ita ba. To alhali ka tana yi ta riga, don lamarin ga hannun Allah yake. Ita mutuwa ba a kallon girman mutum ko tsohon mutum ko makamantansu. Lalle tabbas in aka diba sai a ga maza sun yi yawaita mutuwa ko? Kuma dalilan mutuwa kan maza sun yi tabbatuwa mahi yawanci. In aka ce an zo yaƙi, wa ake kashewa? An aka ‘yan ta'adda suka kawo hari, in ka ji an ce an kashe namiji 10, in ka ji an ce an kashe mace 10 ko, to kakka bincika maza, su lumkin haka nan. Kullum musiba tana yawan haɗa maza ne, su ke ɗawainiya, su ke kai da kawo. In wani gini ya faɗo, su ake faɗo ma. Duka za a ga matsaloli na rayuwa duka sana. Saboda haka lalle tabbas maza sun yi hatsari kuma sun yi yawan mutuwa. Shi yasa ma kullum a rayuwa za ka ga ko ina aka yi lissafi sai an tar da mata sun yi yawa. Haka nan ne. To amma dai wannan bai sa kawai ka mace ta azama mijinta mutuwa saboda tunanin shi zai riganta mutuwa. Kenan kamata ya ma kowace mace ta rubuta wasiya ita ma. Ta ce to idan na mutu mijina na shi zai mana wanka. Yana wannan yake nuna ta yarda ta iya rigar shi mutuwa. Wa anna Buraida fi qissati al-ghamidiyya allati amara an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam bi rajmiha fi zina. Qala thumma amara biha fasulli alaiha wa dufinat, rawahu Muslim. Daga Buraida a cikin kissar al-ghamidiyya. Ghamidiyya ita ce wadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi umarni a jehita fi zina, akan zina. Qala ya ce thumma amara biha, sannan yayi umarni fa sulli alaiha, aka yi mata sallah, wa dufinat, kuma aka ruhe ta. Rawahu Muslim. Muslim ya rawaice shi. To wannan ghamidiyya nisba ne zuwa ga Ghamid. Ghamid sunan kabila ce daga cikin kabilu na Laraba shahararru sanannu har yanzu. Al-Ghamid. Wannan kabila ita kuma wani ɗan yanki ne cikin babbar kabila wadda ake ce ma Al-Azd. To har yanzu sanannu ne cikin Larabawa. Don haka wannan baiwar Allah Ghamidiyya kissar ta sananniya ce kuma shahararra. Saboda zuwa ta yi ta yi zina. Bayan ta yi zina sai ta ji tsoron Allah, ta ji imani ya zo mata. Sai tana son ta tuba. Sai ta zo ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana zaune ta ce ya ma'aikin Allah, na yi zina, ina son a tsarkake ni, a yi mana hukuncin Allah, a je a jehe ni. Manzon Allah sallallahu ya share da ita. Ta ƙara dawowa wani karo, ta ce ya ma'aikin Allah, na aikata zina, so nike a tsarkake ni, a tsaida hukuncin Allah a kaina. Manzon Allah ya share da ita. Ta sake dawowa karo na uku, ta sake dawowa karo na huɗu. Da ta zo karo na huɗu, kamar ta makanta shaidu ne har sau huɗu cewa ta yi zina ko? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambayi jama'a game da ita, wai yaya ne lamarin wannan macen? Suka ce garau take, lahiyar talau, ba mahaukaciya bace, ba ta da taɓin hankali, lahiyar talau. Manzon Allah da ya tabbatar da cewa lahiyar talau, ba ta ba mara hankali bace. Kaga inda mara hankali ce sai aka kauda ta ko? Ya tabbatar da hankalinta. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mata, to yanzu za a bincika. Ko da aka je aka bincika sai aka tar da tana da ciki. Sai manzon Allah ya ce mata to yanzu ki je har da kika haihe cikin ki sai ki zo. Saboda wannan baiwa Allah da gaske take, ta tuba tuba mai kyau, so take kawai a jehe ta. Kai wannan akwai ƙaramin hali gare ta, a ƙaramin imani ba ne. Da ta je ta haihe cikin ta, tana haihuwa kawai sai ta tunkaro manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce ya ma'aikin Allah, ga dan na haihe, a jehe ni. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce koma gida, ki je ki ci gaba da shayar da shi har sai kin gama shayar da shi sai ki dawo. Yanzu inda kai ne ka dawo, ko da ma a ce da farko zahin imani ne ya kwaso ka, to ai aka dan kwana bisa cewa abin yake. Dan yanzu wani yana iya yunƙurawa ya je yanzu yanzu nan yana iya jihadi ko, amma da an bashi minti 3 ya tunani sai ya fasa. Wanda wani ya tunkaro ya yi niyyar yin aikin alheri, amma da inda aka ɗan ɗauki lokaci ya yi nazari, ya kalli kaza, ya kalli kaza, ya ce kai bar dai, sai ka ga ya fasa ko. To kadiba ka ga ita bata fasa ba, saboda niyyar ta mai kyau ce, kuma ta sani cewa wanda ya aikata wannan babban zunubin In aka jehe shi kamar an tsarkake shi daga wannan laifi. Shi yasa bayan an tatahi ta shayar da yaro shekara 2 tana shayar da shi, sai da yaro aka yaye shi har ya fara cin abinci, yana iya cin abincin yanzu da kanshi, sai ta dawo tare da yaro wajen manzon Allah sallallahu alaihi. Ya ma'aikin Allah, na yaye shi ya daina sha, don haka a jehe. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi ɗan, ya ba da shi ga wata mata ta ci gaba da kulawa da shi, ita kuma ya umarni a je a jehe ta. Aka je aka jehe ta. Manzon Allah ya umarni a yi mata sallah, kuma aka je aka rihe ta makabartan musulmai. A wata riwaya ma aka ce manzon Allah da kanshi ne ya yi mata sallah. Ko da ya zo zai yi mata sallah, Umar bin Al-Khattab ya fusata, ya riƙe shi, ya ce ya ma'aikin Allah, atusalli alaiha wa qad zanat, yanzu zaka yi mata sallah kuma alhali ta yi zina? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi, ya Umar, innaha qad tabat taubatan law qusimat ala 70 min ahli al-madina lawasi'atu. Wannan matai ta tuba tuba mai kyau, tubar da inda za a rarraba ta tsakanin mutum 70 cikin mutanen Madina, da duk ta ishe su Allah ya gafarta musu zunubansu. Ma'ana tubarta ita kadai, saboda ingancin tubarta da kyawun tubanta da ƙarhin tubanta, inda za a kira mutum 70 masu zunubi duka a kalkasa musu wannan tubai, da kowa ya samu gafarar zunuban shi dalilinta. Manzon Allah ya ce, wa hal wajadta afdala min an jadat bi nafsiha lillahi ta'ala? Ka taba samun ma wata tubar da ta hita ita fa kyautar ranta ta ba da ga Allah. Ta san jehi ta za a yi ta mutu, amma saboda ƙarhin tuba da ingancin tuba ta ba da kyautar wannan ra'aika, tuba ta kai tuba. To wannan shine kissar Gamidiyya, wanda manzo Allah sallallahu alaihi yayi umarni aka jehe ta. Bayan an jehe ta kuma manzo Allah sallallahu alaihi ya mata sallah. Kenan yi mata sallah yana nuna wannan zunubin da ta aikata bai hudda ta ga musulunci ba ko? Sannan kuma yana nuna wato lalle Allah ya karɓi tubanta. Manzo Allah da kanshi ya yi mata sallah. Kenan wannan ciki akwai mai da raddi akan khawarij wanda suke ganin wai musulmi in ya aikata babban zunubi kawai shikenan ya kafurta ko? A ƙarya ne, bai kafurta ba. Inda duk wanda ya aikata babban zunubi ya kafurta, da wannan matai ai babban zunubi ne ta aikata. To don haka wannan yana nuna cewa musulmi yana nan matsayin shi na musulmi ko da ya aikata kaba'ir, kuma ana mai sallah, musulmai suna yi mai sallah. To riwayar da ta ce manzon Allah ya umarni aka mata sallah, ita ma wannan riwaya akwai darasi cikinta. Tana nuna masu aikata kaba'ira ba a son mutanen kirki suna yi masu sallah masu daraja, sai dai a sa wasu su yi masu sallah. Kenan ita wacce riwaya da ta nuna wani ne ya mata sallah ba manzon Allah ba, kenan wannan riwaya ta nuna cewa manzon Allah sallallahu bai mata sallah ba saboda tana cikin musulman da suke aikata kaba'ira ko? To duk musulmi in ya mutu yana aikata kaba'ira, ba a san mutane masu daraja su yi mai sallah, sai dai a bar shi wasu gama garin musulmi su yi mai sallah. Ba ana nihin ba a mai sallah ba, za a mai, sai dai mutane masu daraja ne ba za su yi mai ba. To haka aka je aka rihita a makabartan musulmai. Da na wannan hadisin cikin shi akwai karantar da mu cewa wanda suke aikata kaba'ira ana yi masu sallah, kuma ana rihe su makabartar musulmai, kuma har yanzu musulmai ne su. Haka ma wanda aka yi mahaddi, duk wanda aka mahaddi na zina ko haddi na wani abu daban da ya aikata, ko ya kashe wani shi ma aka mai haddi aka kashe shi, duka za a mai sallah kuma za a rihe shi makabartar musulmai. وعن جابر بن سمرة قال أتي النبي صلى الله عليه وسلم برجل قتل نفسه بمشاقصة فلم يصلي عليه، رواه مسلم. Daga Jabir ɗan Samura ya ce an zo ma annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da wani mutum wanda ya kashe ke kanshi bi mashaƙisa, ya kashe ke kanshi da wato wani macamuki ko wani ƙarhi. Abinda ake ce ma mashaƙisa a larabci shine ƙarhen da ake sanyawa ga sanda, ya zama shine kan sanda, ko ya zama ma'ana dai wani icce ko wata sanda in aka mashi ɗan ƙarhe, ko da kamar irin abin da ake shara da shi, rato ko ko da rato ne, wannan ƙarhen nashi mashaƙisan, ko da gatari ne, wannan ƙarhen nashi, duk ƙarhen da ake sanyawa akan wata sanda shi ake kira haka. Da kenan wannan mutumin tana yiwa gatari ne ya sako ya faskare kanshi, tana yiwa wani masharci ne ya sa ya sharce kanshi. To ya kashe ke kanshi, Falam yusalli alaihi, aka zo da shi wajen manzo Allah sallallahu, manzo Allah bai yi mai sallah ba. Rawahu Muslim. Wannan hadisin kamar wancan hadisin ne. Yana karantar da mu cewa mutanen da suka aikata kaba'ira to ba su huta daga musulunci ba. Dan mutum ya kashe kanshi ba ka cewa ya huta daga musulunci. Dan mutum ya wato ya yi zina ko ya zama yana shan giya har ya mutu, duka wannan babu hujja akan cewa ba musulmi ba ne. Kuma wannan martani ne akan khawarij, su da suke da aqida cewa duk mai aikata babban zunubi kawai ya kafurta. A kuskure, yana nan matsayin shi na musulmi. To amma sai dai mi, sai dai ba a san mutane masu daraja su yi mai sallah. Duk mutanen da aka san masu daraja ne, to ba a san su zo su yi mai sallah cikin al'umma. Kamar wasu manyan mutane a cikin gari ko kuma wasu manyan malamai a cikin gari ba za su yi mai sallah ba. Da haka in akwai wannan rabul ko wani minister, to bai dace ba ya zo ya ma irin waɗannan mutanen sallah, saboda su masu daraja ne, masu girma ne cikin al'umma. In akwai malamai masu fatawa a cikin gari, to bai kamata ba su zo su yi sallah ga irin wannan. To kamar ana nihin ba a mai sallah tunda ya kashe kanshi. Za a mai sallah, amma mutane masu daraja ne abba za su yi mai sallah ba. Yi mai sallah dole ne, in ba a mai sallah ba ma kowa ya yi laifi, domin matsayin shi na musulmi dole ne a yi mai sallah. Sai dai ana son mutanen da ba masu daraja ba su ne za su yi mai sallah. To hakan nan ne kuma wato kisan kai shi ma kaba'ira ce, babban kaba'ira, domin hadisi cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya sha wata guba ya kashe kanshi, to za a ba shi gubar shiga hannun shi cikin wutar jahannama ya ta kwankwada yana kashe kanshi. Duk mutumin da ya sa wani macamiki ya camuke kanshi, za a ba shi macamakin shi cikin wuta ya ta camuke kanshi da shi. Duk mutumin da ya hau wani wuri mai tudu ya gangaro ya mutu, to za a yi ta gangarawa da shi cikin wutar jahannama. Ma'ana hanyar da ka bi ka kashe kanka, to irin wannan hanyar za a ɗora ma azaba da ita ranar alkiyama. Yasa kuskure ne musulmi ya kashe kanshi. Ayar Qur'ani ta ce wala taqtulu anfusakum, kar ku kashe kawunanku, inna Allaha kana bikum rahima, lalle Allah ya kasance mai tausayi ne a gare ku. Sai ya ce wa man yaf'al zalika, duk wanda ya saki ya aikata haka udwana, saboda ƙetare iyaka, wa zulman da zalunci, fa sawfa nuslihi nara, to sannu za mu kona shi cikin wuta, wa kana zalika ala Allah yasira. Dan haka koma wace hanya zaka bi ka kashe kanka, shari'ar musulunci bata yarda ba. Karka ce kunar bakin wake, kunar bakin wake ba musulunci ne ya zo da shi ba. Karka ce ka sa ma kanka, ka dana ma kanka ban, ko kai duniya ta sha ma kai, ko damuwa ta maya, bari ka sha ƙwaya ko kuma ka halbe kanka. A'a, abin da yasa ba a yarda ba musulmi yayi haka, domin wato bala'in da kake gudu ƙaruwa yi. In ka kashe kanka saboda gudun matsalar damuwa ko, to damuwa ƙaruwa za ta yi. Domin kam Allah ya ɗauki alƙawari cikin Alƙur'ani sai ya ƙona ka cikin wuta. To ka kashe kanka ka tafi wuta, ba gwamma damuwar duniyar ba. In duka damuwa kowa za a ɗauko a tattara ma, ba gwamma ka ɗauka ba kai ta tagumi, ya fi sauƙi. Ka yi tagumi wani ɗan lokaci ka tashi ka sha shayi, wani lokaci ka tashi ka sha hura, wani lokaci har da shinkafa, duka ya fi sauƙi. Kana baƙin ciki, ba ganin kana cikin baƙin cikin ba kuma kake canya to babu matsala, ka ci gaba da lallaɓa da rayuwanka har Allah ya kawo abin da zai tahir ma da wannan damuwar. Ai da Allah ya halicci ɗan adam, ya halicce shi matsayin mai mantuwa, kuma yana cikin rahama da tausayi da Allah ya mu. Ko kana ganin mantuwan nan ba rahama bace? Ita ma rahama ce da tausayin Allah. Inda a ce babu mantuwa, kake ganin rayuwa za ta yi? A ce bakin cikin da aka maka tun nan da shekara 20 a baya yana nan, kuma ga wani ya taho, kuma ga wani, kuma ga wani, kuma ga wani. Na Demil yana nan, na Demil ban ya tar da shi. Duka suna nan sun tattaru, kuma kullum kana tuna da su baka mantuwa. Ai ba za ka iya rayuwa ba. Shi ma rahama ce wannan mantuwar. Sai ka zo abu ya ɓata ma rai, kai ta bakin ciki, kana ta huci, kana suraci, amma da an kwana biyu shikenan sai ya kamance da shi, ya wuce. Ka gani? Don haka kenan ba daidai ba ne musulmi ya kashe kanshi, ko ma wace irin larura yake ciki, ko ma wace irin matsala, duk girman cutar wadda yake ciki, duk girman kuncin da ya shiga, duk girman damuwar da ya shiga. In ka ga musulmi wai ya kai ya kashe kanshi, to bakin jahili ne, bakin jahili ne, babban jahili ne wannan. Don haka Allah ma tsari da haka. Kenan kashe kai yana cikin kaba'ira. Ka ce a ainihin gayyar Yahudawa ce, in na sanyo maka yana ban ta tashi da mu gaba ɗaya, ai na rage irin asara. A'a, baka kyauta ba. Musulunci bai yarda da wannan ba. Wannan aya ko ta an shahitan. Don haka wannan ƙunar baƙin wake ba musulunci ba ne.
Ba daidai ba ne mutum ya je ya kashe kanshi. Kai dai in jihadi ne za a yi jihadi gaba da gaba. Na aka halbe ka ko aka kashe kashi kenan, ba kai kashe kanka ba. Amma haka nan kawai ka je da gangan ka ɗana ma kanka ba ma ba mai kasan tashi za su yi da kai. Da wanda ya ƙunar bakin wake matsayin wanda ya kashe kanshi yake, kuma dukkanin malaman musulunci sun yi fatawar cewa ba daidai ba ne yin ƙunar bakin wake. In ka ga malaman da suke fatawar cewa daidai ne ko, to ka bincike su ka gani, sai ka ga ba malamai ba ne wanda aka yarda da su, suna da matsala. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu fi qissati al-mar'ati allati kanat taqumul masjid. Daga Abu Hurairah idan Allah tabbata a gare shi a cikin kissar matan nan wacce ta kasance tana sharar masallaci. Qala ya ce fasa'ala anha annabiyyu sallallahu alaihi wa sallam. Sai annabi sallallahu alaihi wa sallam ya tambaya game da ita, faqalu suka ce matar ta mutu. Faqala sai ya ce afala kuntum adantumuni, shin me yasa ba ku sanar da ni ba? Faka annahum sagharu amraha, kamar sun rena al'amarinta, suna ganin haba daga sharan masallaci kawai sai a zo a tado annabi tsakar dare a ce wancan mai sharan masallaci ta mutu, ai bai kai ba sai an tado shi. Kawai suka je suka rihita da kansu. Manzon Allah ya ce masu dulluni ala qabriha, ku nuna mana kabarinta. Fadalluhu, suka nuna mashi, fasalla alaiha, ya je yi mata sallah, muttafaqun alaihi. Wa zada Muslimun, Muslim ya ƙara cikin riwayar shi. Thumma qala, sannan manzon Allah ya ce inna hadhihi alqubur, lalle wannan kabarburran, mamlu'atun zulmatan ala ahliha, an cika su da duhu ga masu su. Wa inna Allah azza wa jalla yunawwiruha lahum, lalle Allah mai girma da ɗaukaka zai haskaka masu su bi salati alaihim, saboda sallar da na yi masu. To wannan hadisin akwai darussa a cikin shi. Daga cikin darussan yana nuna ma sharan masallaci ba abin renawa ba ne. Aiki ne mai daraja mai girma. Mutum ya zama yana tsabtace masallaci yana kulawa da shi ko? To wannan aikin ba ƙaramin aiki ba ne wanda za a rena. Domin Allah ya faɗe shi cikin Alƙur'ani, fi buyutin azina Allah an turfa. Ya faɗi wannan aikin na tsabtace masallaci da girmama shi da kulawa da shi. To ita wannan wata riwaya an ce namiji, a wata riwaya an ce mace ce. To dama ko mace ce ko namiji ne, karatun da ake so a gano ciki ya hutu. Na farko ana sa a gano matsayin sharar masallaci ko? To kan haka ya bayyana. Sannan cikin hadisin nan akwai karantar da mu cewa ya halatta a sanar, a yi sanarwar mutuwa. A ina muka gano haka? Za Allah ya ce afala kuntum azantumuni, shin me yasa ba ku sanar da ni ba? To sanar da shi ba shi labarin cewa wancan ta mutu ko? Eh, sanarwar mutuwa ya halatta. To ga su hadisan nan bayan shi za su biyo baya, su kuma suna nuna sanarwar mutuwa ba ta halatta ba. To su sanarwar mutuwa akwai wadda ta halatta, akwai wadda ba ta halatta ba. Shi karatun na sanarwar mutuwa za mu barin shi sai sati na gaba insha Allah. Amma shi hadisin wanga za mu yi da karatun da ke cikin shi. Don haka cikin wannan hadisin akwai karantar da mu halaccin yin sanarwar mutuwa. Sannan cikin wannan hadisin akwai karantar da mu cewa sau da yawa cikin al'umman musulmi wani bawan Allah da yake aiki na alheri sai ya ga ba ɗauke shi komi ba, baya cikin lissahi, amma a wajen Allah wannan aikin nashi yana da girma, yana da mahimmanci ko? Sau da yawa sai ya ga mutum ba a ɗauke shi kuma wani faɗan agaji ne, ya ana ganin ɗan agaji ne, kuma cikin agajin ma shi ƙarami ne. Don haka iya mutu ba wanda ya damu, ce wani ɗan agaji ne ya rasu, shikenan kawai ba komi ba ne. Ashe shi wannan aikin da yake yana da girma a wajen Allah. Ya yi wani malami wanda ya shahara ana ta yawo da shi, malam wane ne, malam wane ne, to wannan ɗan agajin ya yi shi daraja wajen Allah. Da haka shi Allah ba ruwan shi da, babu ruwan Allah da yawan aikinka ko tarin aikinka. Yana kallon tsarkin zuciyanka ne da ingancin aikinka. Aikinka ko ɗan kaɗan ne, Allah ta'ala yana iya karɓan shi saboda ya kalli kyaukyawan manuhanka, ya sa mai albarka, wato ya maka matsayi mai girma, kamar yadda ya ma wannan mai sharan masallacin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ku nuna mani kabarin bayan an rihike ko. Shi yasa wata riwaya aka ce ita wannan mai sharan masallacin cikin dare ne ya rasu. Daga cikin dare ya rasu, su sai suka gani kawai ya kamata su su yi masa komi akai a rihi, ba sai an tado manzon Allah ba. Amma manzon Allah sai ya nuna me yasa ba a tado shi ba, aka gaya mai wane mai sharan masallaci ya rasu. Kaga wannan yana nuna girman lamarin ku. To amma duk da haka saboda manzon Allah ya ƙara nuna masa matsayin wannan aikin, sai ya ce a gwada mai kabarin inda yake. Aka gwada mai kabarin, ya je ya yi mata mi? Ya je ya yi mata sallah. To shine ma mahallu shahid. Kenan yana nuna ya halatta a je a yi makabari sallah bayan an rihe. Idan ya zama kai baka samu sallah ba, wane ya mutu, ka zaburo ka samu sallah sai ka tarda an gama sallah. To ya halatta bayan an gama rihe shi ka mai sallah.
In kuma ku da yawa ne, ya halatta bayan an gama rihe shi ku zo ku yi sahu ku yi mai sallah a nan wurin. Shine abin da wannan hadisin ya nuna. Wani ya ce to tana yiwa ai wannan manzan Allah ne shi kaɗai ya mata, kawai ya keɓanci manzan Allah. Ba ka da hujja, bai keɓance shi ba. Abin da yake nuna ba keɓantaccen abu ba ne shine manzan Allah ya yi haka ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ya sha yi ma mutane sallah. Bayan wani lokaci sai wani ya rasu, manzan Allah baya nan, yana balaguro ko yana wajen wani sha'ani, sai ya zo ya tarda wana ya rasu, sai ya je inda kabarin yake yi mai sallah. Misali ya yi ma Bara'u ibn Ma'rur haka, wanda shi ma ya rasu, manzon Allah sallallahu baya nan yana balaguro. Ko da manzon Allah ya dawo ya samu labari bayan wata guda ma da rasuwan shi, manzon Allah ya ce a gwada mai kabarin, aka nuna mai kabarin, ya je ya yi mai sallah. To haka ma wato akwai mamma Sa'ad ibn Ubada, ita ma ta rasu, manzon Allah baya nan. Ko da manzon Allah ya dawo aka ba shi labarin ta rasu bayan har an rihita da kwanakai, manzon Allah ya je ya yi makabarin sallah. Haka ma wani saurayi shi ma ya rasu, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama baya nan, da aka faɗa mai manzon Allah ya ce a gwada mai kabarin, aka gwada mai kabarin, ya je ya yi mai sallah. Don haka kenan duka waɗannan dalilai ne wanda suke nuna ya halatta idan aka rihe musulmi, kai baka samu kai mai sallah ba, to kana iya zuwa ka yi mai sallah akan kabarin nashi. Idan ku da yawa ne kuma ko ka yi mai sallah, in ka tarda ana yin sallah ka shiga ba laihi ba ne. An yi sallah da kai sai ka tarda wasu suna yi mai sallah bayan an rihe sai ka shiga, babu matsala. Ko kuma an yi mai sallah tare da kai, sai aka zo makabarta bayan an rihe sai wasu suka ce ai mu ba mu yi mai sallah ba, wani da Allah zo ja mu mu yi mai sallah, kuma kai an yi da kai, to babu laifi ka zo ka ja su a ƙara yi mai sallah akan kabarin. Kenan wannan duka dalilai sun nuna halaccin haka. Abinda dai malamai suka tattauna akan shi shine kamar kwana nawa ne bayan rihe matacce ake iya zuwa a ƙara yi mai sallah. Akwai iyaka ko dai kawai ba iyaka? To sai wasu malamai suka ce a akwai iyaka. Ya kamata matacce in an rihe shi, in baka mai sallah ba ka iya zuwa ka mai sallah har tsawon wata guda, amma da an wuce wata guda to kawai bai halatta ba ka je ka mai sallah. Wannan shine ra'ayin wasu malamai daga cikin Hanabila, suka ce tsawon wata guda saboda shine mahi yawan kwanakan da aka samu manzon Allah ya ma wato wani kabari sallah bayan su. Sai kuma wasu malamai suka ce a kawai ba iyaka, saboda babu wani dalili da ya nuna akwai iyaka. Ko ma kwana nawa ko ma shekara nawa ne, in dai ba da kai aka yi sallah ba ka zo katar da wana ya rasu, to ya halatta ka ce a kai ni kabarin, a kai ka je ka yi mai sallah. Wannan kuma magana ita ta inganci, cewa babu iyaka, babu wani dalili na a iyakance cewa kwana kaza ne. Wallahu ta'ala a'lam. Sannan hadisin ya nuna tausayin manzon Allah sallallahu ga al'ummar shi, domin ya nuna sauran ma kaburbura suna cike da duhu, amma dalilin sallar da ya yi ma wannan kabarin na mai shara, su ma sun samu alfarma ko su ma addu'a ta shahe su, Allah ya haskaka masu kaburburansu. To kaga wannan duka yana nuna girman sha'anin. Abinda muka karanta na daidai Allah ta'ala ya amfani mu da shi ya ba mu lada, kurakurai Allah ta'ala ya gafarta mu musu nuna musu mu gyara. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.